Aboki ya fi budurwa, budurwa ta fi aboki. Aboki ya fi budurwa, budurwa ta fi aboki.
Zame kwai a rijiya, babu rabon shahu bare kare.
Yau malam, jimana.
Na?
Jimana, minti da.
Wait, wait. Ina zuwa, wait. Yawwa. Malam, ya aka yi?
Malam, tambaya nake.
Tambaya kuma? To, yi tambayar ka, mai gida. Da aka yi?
Malam, idan aka ce ka zaɓa tsakanin budurwarka da abokinka, wanne za ka zaɓa?
Na?
Tsakanin budurwarka da abokinka, zaɓi ɗaya.
Budurwa ko aboki? Ka ce me?
Tsakanin budurwarka da abokinka, in an ce ka zaɓa, wanne za ka zaɓa?
To, ai malam, wannan lamari ne da ya zo a tsuke.
Kawai zaɓa za ka yi.
Na?
Ka zaɓa.
Wai sai na zaɓi ɗaya?
Ehe.
Hai. Tanimu fa abokina ne na amana. Amma gaskiya Kandala ita ma tana so na. Yan sai na zaɓi ɗaya daga ciki?
Eh mana, dole akwai wanda ka fi so.
Hai. Malam, wannan al'amari da ya zo a tsuke, amma tunda an yi haka.
So nake ka zaɓa yadda masu kallon mu za su.
Wai kowa sai ya ji?
Eh mana.
A'a, wai saboda ka san saboda yanayin tsaro.
Tsoron me kake ji?
Na?
Tsoron me kake ji? Kawai ka zaɓa.
Kai malam, sai an jima. Kai, na ma fasa kaji, na fasa.
Kai, abokina.
Ko za ka iya faɗa mana dalili?
Eh, saboda in ba da kuɗi shi zai ba.
A ita kuma ba.
A wa yake ta wace in ba ka kuɗi gudun ka za ta yi ma.
Kai, gaskiya ni aboki zan ɗauka.
Aboki?
Eh.
To za ka iya faɗa mana me yasa?
Yauwa, saboda idan ka ɗauki budurwa za ku iya samun matsala da ita, kuma matan yanzu gaskiya ba su ma da tabbas.
Ba su da garanti kake ne?
Ba su da garanti.
To shi abokin fa?
Shi aboki gwara shi wannan an taso tun tale tale ko kuma tun je haɗuwar da ghetto da an yi a rayuwa tare dai. Amma ta mace ka same ta kawai ɗan lokacin ƙanƙani ne kawai za ta iya canza maka ra'ayi, ka gane?
Zan ɗau budurwata kawai.
A a a a budurwa ta fa aboki? To, wannan ba mutumin amana bane.
To me yasa?
To me yasa?
Dalilin?
Eh.
Na faɗa muku nan gaba.
To gaskiya malam muke budurwa ta zan zaɓa.
Ko za mu san dalili?
Dalilin shine gaskiya ina ganin ita ce ta zama matata, kuma duk wani farin ciki tana iya sani a ciki. Aboki ko ba kowane irin farin ciki yake sani ba.
Kai, wannan tambayar ta mun tsari ba shi ne ba ku tambaye wasu ba? A an tambaya, amma kai da haka muke so mu ji kai ma.
Inda kuka da su kawai ne ma haka.
Budurwa, aboki.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma ɗau ɗaya.
Ƙwarai ma kuwa.
Tab. Sai an jima.
Ya haka kuma?
Aboki ya fi budurwa mana.
To me yasa?
Saboda ita budurwa kowane lokaci za ku iya ɓata da ita, ka rabu da ita kuma har abada. Shi kuma aboki za ta iya yiwuwa tare kuka taso da shi, kuke tare da shi har girma, har wani ma har tsufa, har mutuwa ma kuna tare da shi.
To, ita dai budurwa ta farin ciki na ce. Abokina kuma wani sashi ne na kusa da ni, wanda ya kasance min kamar garkuwa a dukkan tafiyar da nake. Shin da farin cikin da kuma tafiyar wanne ne?
Sai ka zaɓi ɗaya, sa muke yanzu ka yanke hukunci kawai.
To ina tunanin, to, budurwa ta aure fa, mata kenan, gaskiya budurwa ta ce.
Budurwa ta gaskiya zan zaɓa.
Budurwa ka me yasa?
Kawai saboda tana mun abu da nake so, kuma tana so tana ƙaunata.
Ma ba da ni kake ba ko?
Da kai nake mana.
Kai, Alhaji.
Ka tsawon hanyar ba da bazan magana ba.
Eh, gaskiya ni kwanda abokina.
Saboda me?
Saboda aboki ya fi halacci, ita budurwa na wani lokaci kuka haɗu da ita. Shine.
Aboki saboda me? Haka kawai?
Eto, ta wani fannin ai kwanda budurwa.
Gwanda budurwa saboda me?
Saboda ita kaga ina karuwa da ita, ko ba haka ba?
Ta wannan ɓangare kenan.
Ana ina zuwa hira.
Eh, gaskiya ne. To mun gode.